Kana jin biɗa, anya akwai wanda zai riƙe ta ya karama idan? Wallahi babu. Tangararren za mu kalle ka idan mu ba tabarau, wallahi mu maka raddi, ba ma shakka ka kowa ya kai. Ɗaya kenan. Na biyu, wallahi ba mu da abin da za mu yaɗa mu sai sunna. Shine assignment ɗinmu. Mu muna rayuwa ne don mu yaɗa sunna, jama'a. Ba muna rayuwa ne don mu yi aikin gwamnati ba, ko mu yi noma, ko mu ci, ko mu sha. Muna rayuwa ne don mu yaɗa sunna. Don haka yaɗa sunna shine first priority. Ma'ana shine yau da zan shiryo zan taho nan zan yaɗa sunna, rigata ba guga ko ba abin da ya dame ni, zan sawo ta haka, jikina ya goge ta. Amma da ina rayuwa ne don in yi gayu, to idan ba guga to ba zan fito ba. Hulata in ba kari ba ruwana, zan fito. Duk inda na buga ta ta zauna za ta shiga. Saboda me? Ita sunna din ita ce gaba. Don haka duk inda ka gan mu, wallahi sai mun yada sunna. Saboda haka waɗannan karatuttukan, jama'a, ko za mu zo ba da jima wannan ba, za a zo a fitar da majalisi wanda za a rinka karatun waɗannan littafan na aƙida ko da Turanci, insha Allahu ta'ala. Da Turanci za mu zo a rinka yaɗa su da Turanci, a zo ana yaɗawa. Lallai sai an yaɗa sunna. We must convey the message. Saƙon manzon Allah wallahi sai mun isar da shi, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama.